Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, idan ba a manta ba muna cikin darasi ne abun da ya shafi wato tarkashin harshe. A darasin da ya gabata kafin a tafi hutun rabin lokaci muna cikin bayani ne akan wato muhimmancin harshe ga ɗan adam, wanda mun tsaya ne akan gaba ta shida wanda ke nuna mana cewa wato shi harshe kiyaye shi yana daga cikin sabubban da za su shigar da mutum gidan aljanna. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wane ne zai kiyaye mini tsakanin wato abin nan tsakanin gemunsa guda biyu, wato ya kiyaye bakinsa, wato da kuma kiyaye wato ya lamunce masa abun da ke tsakanin kafofinsa, Annabi ya ce to zai lamunce masa gidan aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Hadisin nan Bukhari ne ya rawaito kamar yadda ya gabata. Abu na bakwai, ya zo a wani hadisi wanda Sufyan bin Abdullahi ya rawaito shi, Allah yadda da shi. Ƙala ya ce fi akhirihi, a ƙarshen hadisin, qultu ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu ya tambayi Annabi wasu tambayoyi, ya tambayi Annabi wasu tambayoyi, Annabi ya bashi amsa wanda suka shafi addini. A ƙarshen hadisin shi Sufyan bin Abdullah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to ya manzon Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ya manzo Allah menene ka fi ji tsoronsa a kaina? Shine fa akhadha bi lisani nafsihi, sai manzo Allah sai ya riƙe wato harshensa, sai ya ce hadha, ya ce wannan, ya nuna masa wato harshensa shine na fi ji maka tsoro. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Saboda haka ɗan adam ya san cewa harshensa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Harshensa yakan iya kai shi ga halaka, harshensa yakan iya kai shi ga tsira. Saboda haka ya kiyaye harshensa, ya tabbatar harshen nan yana faɗan abun da zai kai shi ga yarda ga yi wa Allah Maɗaukakin sarki ta'a ne, wanda zai samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya san cewa harshen nan in bai kiyaye shi ba fa, to harshen nan zai iya kai shi zuwa ga halaka. Allah ya tsare mu. Abu na takwas kuma da shi za mu takaita game da abun da ya shafi muhimmancin harshe, saboda muhimmancin harshe yana da yawa, za mu takaita akan wannan. Ya zo a hadisi da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, idza asbaha ibn adam, idan dan adam ya wayi gari, fa innal a'dha kullaha tukaffiru lisan, lallai dukkan gabbai suna wato abin nan, suna abun nan na suna butulcewa harshe. Fataqulu suna cewa ittaqillaha fina, suna masu gargaɗin harshe, suna ce masa ka ji tsoron Allah a game da mu. Fa inna ma nahnu bika, mu ɗin nan fa to da kai muka dogara, saboda ka ji tsoron Allah game da mu, ka san me ya kamata ka yi, saboda me kada ka jagorance mu zuwa ga halaka. Abinda hadisin nan yake nufi. Fa in istaqamta istaqamna, Annabi ya ce idan fa ka daidaita, sauran gaba za su cewa harshe, idan fa ka daidaita ka samu istiqama ka zama na ƙwarai, to mu ma istaqamna, mu ma za mu zamanto na ƙwarai, za mu daidaita. Wa in a'awajta, idan kuma ka karkata zuwa ga sabon Allah, to haƙiƙa mu ma za mu karkata. Wannan hadisi Imamul Albani ya abun nan ya hasana shi, ya ce hadisi ne wato hasan. Wato ma'anar wannan hadisi shine wato takfurul lisan, kamar yadda na yi kuskuren fassara shi, abunda hadisi yake nufi shine wato suna masu kaskantar da kai ga shi harshe, dukkan sauran gabbai suna masu kaskantar da kai zuwa ga harshe, suna masu masa gargaɗi kuma da cewa fa ya kiyaye su ɗin nan fa shine jagoransu, idan ya miƙe su ma sun miƙe, idan ya karkace su ma duk za su karkace.
A wannan su ne kaɗan kamar yadda muka ambata daga cikin abubuwan da suke nuna mana wato muhimmancin harshe ga ɗan adam. Saboda haka harshen nan abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Ba za ka san muhimmancinsa ba sai ga wanda Allah bai bashi ikon iya magana da harshensa ba. Ka tambaya ya yake ji kai da Allah ya baka harshen nan, me yasa ba za ka yi amfani da harshen nan zuwa ga samun yardan Allah subhanahu wata'ala ba? Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ikon kiyaye harshen mu, Allah ya ba mu ikon aiki da harshen nan wanda za mu samu rabauta da shi ranar tashin alkiyama. A baya mun ambaci hadisai da kuma waɗansu ayoyi da suke nuna mana akan muhimmancin kiyaye harshe ga ɗan adam. To akwai maganganun magabata da suka zo suke nuna mana muhimmancin wato kulawa da harshe. Zai yi kyau mu ambaci kaɗan daga cikinsu. Za mu fara daga, za mu ɗauki sahabi guda ɗaya ko biyu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin maganganun da suka faɗa wanda suke nuna mana muhimmancin kiyaye harshe. Wani mutum yana cewa ra'aitu Ibn Abbas, na ga Abdullahi dan Abbas ya kama harshensa yana cewa wai hak, kaitonka, ƙul khairan tugnam, ka faɗi alheri sai ka rabauta, waskut an sharrin, ka kuma kame baki daga sharri, taslam, sai ka kuɓuta. Ƙala sai ya ce, faƙala lahu rajul, sai wani mutum ya ce masa, yabna Abbas, ya kai Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara ma Abdullahi bin Abbas da babansa yarda, ya ce mali araka, ya ce me yasa nake ga ka riƙe harshenka kana mai yi wa harshenka faɗa, ta ƙulu kaza wa kaza, kana cewa kaza da kaza da kaza. Ƙala ibn Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya ce balagani wato balagani annal abda yawmal qiyama laysa huwa ala shay'in ahnaqu minhu ala lisanihi. Labari ya zo mini cewa ranar tashin alkiyama cewa lallai bawa babu wani abun da zai shaƙe shi fiye da harshensa. Ya'ani la yabghadu ala shay'in min jawarihi ashaddu min ghadabihi ala lisani. Wato abun da ke nufi babu wani abun da zai yi fushi a kansa fiye daga cikin gaɓoɓinsa fiye da yadda zai yi fushi akan abun da harshensa ya jawo masa. Saboda haka mutum ya zamanto ya kiyaye harshensa, kada ya zamanto ranar tashi alkiyama zai zo ya yi lissafi sai ya ga harshensa ya jawo masa bala'in da ya fi ƙarfinsa, da duk babu wata gaba ta jawo masa bala'i irin bala'in da harshensa zai jawo masa. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu shi ma sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa wato yarda, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa wallahi wallahi allazi la ilaha ghaira, ya ce na rantse da wanda babu abun bautawa da gaskiya kuma bayansa, ma shay'un ahaqqu bi tuli sijni min lisani min lisan. Wato ya ce babu wani abun da a jikin ɗan adam da ya fi cancanta da a tsawaita wato katange shi fiye da harshe. Har yanzu daga cikin maganganu na magabata da suke nuna mana muhimmancin harshe, kulawa da harshe, Fudail bin Iyad rahimahullah yana cewa shay'ani yaksiyanil qalb, akwai abubuwa guda biyu wanda suke ƙeƙashe zuciya. Abu na farko kasratul kalami, yawan magana. Kaga mutum ya zamanto mai yawan magana, to wannan yana kashe zuciya. Abu na biyu wa kathratul akli, yawanci ham ham ham. Saboda haka yawan magana, kaga mutum ya shahara da yawan magana, a ce kai wani wani ai mai surutu ne, to gaskiya wannan yakan iya kashe masa zuciya. Saboda me? Zai iya kai shi je ya faɗi surutan da ba su dace ba. Haka yawan cin abinci. Hassan al-Basri yana cewa la tastaqimu amanatu rajul, wato amanar mutum ba zai, wato amanarsa ba za ta miƙe ba hatta yastaqima lisana, har sai harshensa ya miƙe. Wala yastaqimu lisanahu hatta yastaqima qalba, harshensa kuma ba zai miƙe ba har sai zuciyarsa ta miƙe. Har yanzu daga cikin maganganun magabata, Malik bin Anas rahimahullah, Allah ya masa rahama, yana cewa kullu shay'in yantafi'u bi fadlihi illa al-kalam, ko yuntafa'u kai. Yace dukkan komai ana amfanuwa da abun da ya ragu daga gare shi, wato komai ana amfanuwa da yawansa, idan yayi yawa ya wuce kima ana iya amfanuwa da shi, sai abu ɗaya tak, shine me? Shine magana. Fa inna fadlahu yadur, lallai shi fa idan ya yawaita abun da ya ƙaru akan haddi da abun da ya wuce kima daga magana, shi wannan yana cutarwa ne. Wannan ya zo cikin Raudatul Uqala wa Nuzhatul Fudala. Bakar bin Abdullahi bin Almuzani yana cewa iyyaka min kalam, ya ce na hore ka daga magana, ma in asabta fihi lam tu'jar, wanda idan kai daidai a cikinsa, a cikin wannan maganar kai daidai a cikinta, ba za ka samu lada ba. Wa in akhtata tuzar, idan kuma kai kuskure to za ka samu zunubi. Wa dhalika su'u zanni bi akhik, wannan shine wato mummunan zato ga ɗan uwanka. Har yanzu daga cikin abubuwan da kuma maganganun magabata da suke nuna mana muhimmancin kiyaye harshe, Dawus yana cewa a ma min shay'in ya takallamu bihi ibn Adam, babu wani abu da ɗan adam zai yi magana a kansa, zai magana da shi face illa uhsi alaihi, face an ƙididdige shi. Hatta aninuhu fi maradihi, har wato raki da mutum yake a lokacin da yake rashin lafiya, wannan nishi da mara lafiya yake yi, shi a wurinsa a Tawus yana ganin hatta wannan ma ana iya ƙirga shi a cikin lissafin ayyukan mutum. Shi yasa Imamu Ahmad da labari ya zo masa cewa shi Tawus yana ƙin raki da mara lafiya yake, wannan nishi da mara lafiya yake yi, to lokacin da yake rashin lafiya shi Imamu Ahmad sai ya daina wannan, saboda me? Tsoron kar a rubuta masa zunubi da wannan wato nishi da yake na mara lafiya. Ya zo daga Yunus bin Ubaid rahimahullah yana cewa la tajidu min albirri shay'an wahidan yatba'uhu albirri kullihi ghayra al-lisan, fa innaka tajidu ar-rajul yukthiru as-siyam wa yaftur anil harami wa yaqumu al-layl wa yashhadu az-zur wa yashhadu biz-zuri bin-nahar. Yace babu wani abu na aikin alheri guda ɗaya wanda wato kuma alheri yake binsa baki ɗaya face wato fiye da abun nan, abun da ya shafi harshe. Za ka iya samun mutum wato wanda yake yawaita azumi kuma yake abun nan yake, amma kuma yana gashi mai yawan azumi ne, amma kuma bakinsa mai yawan faɗan abubuwa na haramun ne, ko kuma wa yaqumul layl, ko kuma yana yawan tsayuwar dare, amma kuma wa yashhadu bizuri bin nahar, da rana kuma shine mai shaidar zur, yayi ta zuwa yana shaidan zur, yana faɗan ƙarya, shaidar ƙarya. To wannan gaskiya yana cikin hatsari. Yunus bin Ubaid har yanzu yana cewa khaslatani idza salahata min al-abdi saluha ma siwahuma. Yace siffofi guda biyu na 'yan adam, na ɗan adam, na mutum, idan suka yi kyau suka inganta, to duk wani abu koma bayansa za su inganta, za su yi kyau. Na farko salatuhu, sallarsa. Abu na biyu wa lisanuhu, da kuma harshensa. Allahu akbar. Ku duba abun da bawan Allah ne yake faɗa, cewa wayannan abubuwa guda biyu idan suka inganta suka kyautata, to duk wani abu koma bayan su ma za su kyautata. Imamul Auza'i yana cewa lallai mu'mini ya ƙulu ƙalilan, zai faɗi wato magana ɗan kaɗan, wa ya'mal kathiran, kuma aikinsa zai aiki mai yawa. Shi mumini ba mai yawan surutu ba ne, maganarsa kaɗan ce amma aikinsa da yawa. Wa innal munafiq yatakallamu kathiran wa ya'mal qalilan, amma shi ko munafiki Zai yi magana mai yawa, yawan surutu, amma ayyukansa kuma 'yan kaɗan. Sai mu auna mu ga ya muke yanzu. Kun ga irin wayannan maganganu ne da za a iya rubuta su da ruwan gwal saboda muhimmancinsu. Mumini ba mai yawan surutu ba ne, amma ayyukansa kuma suna da yawa. Shi kuma munafiki yawan surutu kaza kunya, amma kuma ayyukansa ɗan kaɗan ne. Allah ya tsare mu. Imam Malik yana cewa ilam annahu fasadun azim, ka sani cewa lallai wato shi wato fasadi ne mai girma, an ya takallama al-insan bi kulli ma yasma, mutum yayi magana da duk abin da ya ji. Kai ka zamanto shafa labari, kana jin abu alatul zaka je ka ba da labari. Kamar yanzu yadda ya shahara a Facebook, sai ga mutum sauri yake yi ya zamanto shi ya fara ba da labarin abu. Yana jin abu ba tare da ya yi bincike ya tabbatar da gaskiya wannan labarin ba, sai ya je ya kaga kawai ya yi posting, ko ya je yana ta ba da labari. Daga baya kuma ya zo ya bayyana masa wannan abu fa ba gaskiya ba ne, ya zo ya ji kunya kuma daga baya. Idan abu ya zo maka, ka yi ƙoƙari ka yi bincike, ka tabbatar da gaskiyan abu kafin ka faɗe shi. Saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya zamanto abun nan daga ƙarshe za ku yi nadama akan abun da kuka faɗa. Saboda haka mutum kada ya zamanto kai da kajila abu ka zamanto kai ne mai shafa labari, wai alfahari yake a ce wai a wurinsa aka fara jin wannan magana. To gaskiya mutum yana cikin hatsari, zai iya faɗan abu da zai zo ya jawo barna, ya zo ya yi nadama daga ƙarshe. Imamun Nawawi yana cewa wato labari ya zo masa lallai a Qais binu Sa'ida wa Aktham binu Saifi ijtama'a, wato sun haɗu. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayansu ya ce wa ɗan uwansa, kam wajatta fi ibni adam min al-uyub, ya ce laifuka nawa ka samu a wurin ɗan adam? Faƙala sai ya ce hiya akthar min an tuhsa, sai ce ai laifukan suna da yawa, suna da yawa, sun wuce ma a irga a yi lissafin su. Wallazi ahsaituhu 8000 aib, ya ce wayannan na irga su sun kai 8,000, sun kai laifuka 8,000. Wa wajadtu khislatan in ista'maltaha saturat uyuba kullaha, ya ce sai na samu wata siffa wacce idan kai amfani da ita to za ta shafe dukkan wayannan laifuffuka. Ƙala sai ya ce ma hiya, mecece wannan? Sai ya ce hifzul lisan, ya ce kiyaye harshe. Ya ce matuƙar ka kiyaye harshe to zai zamanto ya suturce sauran laifuka baki ɗaya da na lissafa su. Saboda haka ya ce shi a lissafinsa laifukan da ɗan adam yake yi sun kai 8,000, amma kuma akwai wani abu guda ɗaya da idan ya kiyaye shi to ya kyautata amfani da shi to hakika zai wato suturci dukkan laifukansa, wanda shine kiyaye harshe. A Ibnul Qayyim rahimahullah yana cewa a cikin littafinsa Aljawabul Kafi, ya ce wa minal ajabi, ya ce yana daga abun ban mamaki, annal insana, lallai ɗan adam, yuhawwinu alaihi tahaffuzu wal ihtirazu min akli haram. Za ga ɗan adam wato kiyayewa da kulawa da cin haramun abu mai sauƙi ne a gare shi. Wa zulm, haka nan zalunci mai sauƙi ne a gare shi ya kiyaye zalunci. Wa sarika, da sata, wa shurbul khamri, da kuma wato shan giya, wannan mai sauƙi ne ya kiyaye wa'annan. Wa minan nazaril haram, da kuma wato kallon haramun, duk wayannan mai sauƙi ne a gare shi. Wa ghairu zalika, da makamancin haka. Wa yas'abu alaihi tahaffuzu min harakati lisanihi, ya ce amma kuma sai ka ga wato yana wahala a gare shi ya kiyaye motsin harshensa. Hatta tarar rajul, har ma za ka iya ganin wani mutum wanda ake nuna shi da wato mutum ne da ya shahara a ɓangaren addini da zuhudu da ibada, mutum ne wato Wanda ana ganinsa mutum ne mai riko da ibada, mai riko da addini da zuhudu, amma kuma wa huwa yatakallam bil kalimat, amma sai ga shi yana magana da waɗansu kalmomi min sakatillah, wanda za su jawo masa fushin Allah subhanahu wata'ala. La yulqi laha balan, wanda shi baya ba da muhimmanci ga wannan, shi bai ɗauka wani abu ba ne, ya ta faɗan maganganun da su jawo masa fushin Allah subhanahu wataala, wanda shi a wurinsa baya ɗaukan su komai, amma bai san cewa wa'annan za su jawo masa fushin Allah subhanahu wataala ba. Yace ab'ad ma bainal mashriqi wal magharibi, nesa da wato nesan tsakanin wato gabas da yamma. Wa iyadu billah, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mana harsunan mu. A wannan su ne kaɗan daga cikin maganganun magabata da za mu faɗa a cikin wannan shiri, wanda suke nuna mana muhimmancin wato kiyaye harshe. Ɗan adam ya zamanto ya kiyaye harshensa, ya zamanto ya san menene yake faɗa. In abu na alheri ne ya faɗa, in na sharri ne ya kame. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alheri ko ya yi shiru. Wannan a taƙaice abin da za mu iya gabatarwa a cikin wannan shiri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kiyaye harsunan mu, Allah ya sanya harsunan mu zamanto sababi ne na shiga aljanna. Allah ya kare mana harsunan mu baki ɗaya, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.